Da kusan misalin ƙarfe 11 na safiya ne dai aka soma zaman a shalkwatar hukumar tsaro ta farin kaya da ke jihar Kano. Shugaban kwamitin shura na jihar Kano kuma wazirin Kano, Alhaji Sa'adu Gidado, shine ya jagoranci wannan zama. Sheikh Lawal Abubakar, wanda dama shine ake tuhuma da wasu kalamai da suka haifar da tunziri a jihar Kano a baya-bayan nan.
Ko da shi mai nasiha ya yi ta da wata manufa, to kai za ka iya amfana da ita. Kamar yadda wannan maganganun malamai da yawa. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa nadara Allah mar'an ahda ilayya uyubi. Allah ya albarka ga mutumin da ya tattaro aibubbuka na ya ce mun gasu. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu mir'atun li akhihi. Mumini madubin ɗan uwansa ne. Shi madubi shine inda kake kallo, inda kai kyau ka daɗa tabbatarwa, inda kuma kai muni sai ka gyara. To da wannan nake ƙara godiya ga waɗannan iyaye na al'umma baki ɗaya, tun daga kan ita gwamnatin jiha har izuwa iyayenmu baki ɗaya da ita kanta gwamnatin ma, wato kwamitin shura kenan na jihar Kano. Allah maɗaukin sarki ya saka muku da alkhairi. Allah ya sanya wannan a cikin kyawawan ayyukanku. Allah ya sanya a sanadiyyar ku Allah Maɗaukakin sarki ya ceci wannan gari namu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuma ƙofar mu a buɗe take, musamman ni almajirinku ne, ɗanku ne. A duk lokacin da aka ga abin da ba daidai ba wanda na yi, za a iya kira na. Kuma wallahi ga duk wanda suka san ni sun san zan iya takowa in zo gidan kowane ne cikin malamai a matsayin gidana ne, gidanmu ne, don in zo in ji nasiha kuma in ji faɗakarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara muku lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah ya yi wa shugabanninmu jan gora, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ya ɗora musu, Allah ya haɗa mu akan abin da yake so ya yarda da shi, Allah ya raya mu da imani, ya kashe mu da imani, ya tashe mu tare da masoyinmu ma'annabi na wasiddiqina wa shuhada'i was salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To sai dai an yi zaman ne a asirce ba tare da sanin wasu daga cikin manema labarai ba, illa dai ɗaiɗaiku.
Kamar yadda na fara faɗa a shimfiɗa, waɗannan matsaloli da suka taso, gwamnati ta turo su ga wannan majalisa ta shura. Ita wannan majalisa ta shura, tun ranar da aka ƙaddamar da ita, mai girma gwamna ya yi bayani cewa majalisa ce ta malamai wacce an kafa ta Allah aka duba aka kafa ta, babu siyasa a cikinta, babu wani bambanci na saɓani a cikinta. An kafa ta ne domin ta tabbatar da haɗin kai da neman hanyoyi na ci gaba a tsakanin al'ummanmu ta jihar Kano a cikin dukkanin fannoni na rayuwa baki ɗaya. Al'amari na addini, al'amari na tarbiyya, al'amari na zamantakewa, al'amarin dukkanin abin da ya tattara a rayuwa ta ɗan adam wacce al'ummar muke rayuwa. Wannan majalisa ta shura ba ta da gefe akan kowane irin abu. Don haka tasowar wannan matsala da mai girma gwamna ya gabato da ita ga wannan majalisa, dama wannan alhamdulillah dukkanin al'umma sun yi na'am da wannan ganin.
Bayan gabatar da hujjoji daga ɓangarorin biyu, daga bisani dai shi wanda ake tuhumar, Malam Lawal Abubakar Triumph, ya amince da irin shawarar da aka bashi yayin zaman. Yawa-yawan shawarwarin dai sun haɗar da cewa ya kamata Malam Lawan ya riƙa saisaita lafazinsa yayin da yake gabatar da wa'azi, kuma ya fahimci kalar wa'azin da zai rinka gabatarwa da al'umma daidai da fahimtar su. Sheikh Abdullahi Uwais na daga cikin iyayen wannan zama, ga kuma jawabin da ya yi a lokacin zaman.
Duk irin yadda ka gano hujjarka, ba daidai ba ne ka ringa cewa wasu da suke da saɓanin fahimta da kai jahilai kaza da kaza, yadda a yanzu a kilif ɗin nan mun ji wurare da yawa. Yanzu sai in zauna ina zaman karatu, yadda na iya alfahari da yawan zaman karatun da nake, amma da wuya ma in zaman karatu 100 ka ji na kira wani jahili, sai dai in ce me raguwar fahimta in na yi ma kai ƙarshe kenan, ko in ce me wata fahimta wadda take ba ita tafi ƙarfi ba. Saboda duk irin yadda karatun ka kai ɗaya kai tun zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun a gaban manzon Allah ma an samu bambancin fahimta, bai tsaya cewa wannan mai wannan fahimta ai jahili ne ba, sai dai addu'a. Wanda aka aika jaraba ta same su, ɗaya ya birgima a kan ƙasa, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce masa ya gundarin jahili ba, amma dai ya faɗi haka ba shi ne. Za mu saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu bambancin fahimta akan matsaloli da yawa.
Sakataren kwamitin, wanda kuma shine kwamishinan kasuwanci na jihar Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, ya ce dai abu na gaba shine gabatar da wannan rahoto na kwamiti ga gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf don jin matsaya ta gaba. Abubakar Isa Ɗandago, daga Kano, RFI.